Saboda rai kala uku ne. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana Alƙur'ani rabe-raben rayuka guda uku. Rai na farko ita ce rai mummuna, ita ce annafsu al'ammaratu bisu, inna nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Lai al'ammaratu bisu hiya allati ta'muru sahibaha bisu wa shar, ita ce wadda kullum take umartar mai ita akan ya aikata mummuna kuma ya zama a cikin sharri. Shine mutumin da ko ka masa wa'azi ko baka masa wa'azi ba iri ɗaya ne, in don irinsu ne to duk masu wa'azi su mutu. Su ne ‘yan sawa'un alaina a wa'azta am lam takun min alwa'izin, duk ɗaya ne, ko ku riƙa wa'azi ko a daina wa'azi duk ɗaya ne. Wa sawa'un alaihim anzartahumu am lam tunzirhum la yu'minun, ko ka musu wa'azi ko kar ka musu wa'azi duk ɗaya ne, ba za su yi imani ba, saboda suna da alnafsul ammaratu bisu, ba abin da ransu take umurtar su sai mummuna, kuma su suna da mai musu umarni ba sa buƙatar ka, shi yasa ba su buƙatar wa'azinka, ko ka yi ma akwai ransu ta riga yi musu. Irin waɗannan mutane su ne irin waɗanda saboda su dama Allah ya wuta. Dama Allah saboda irinsu ya sa ya yi wuta, kuma daga ji ka san Allah ya yi adalci, don inda bai yi wuta tana tanade ba ma aka ce ana jira sai an je ne a yi wutarsu, kai ma ka san ba a gama yi musu tanadin da ya dace ba. Na tabbatar ka taɓa haɗuwa da irinsu. Shine mutumin da kafirci tsantsa ne a zuciyarsa, ko kuma munafunci tsantsa ne a zuciyarsa, ko da ya ce shi musulmi ne, amma zuciyarsa irin ta kafirai ce, ba Allah a cikin zuciyar, kuma baya buƙatar a ce masa Allah. Kana ce masa Allah nan ne zai rinka ɗaga hankali, yana wani irin bala'i, me za a kama wani maganar Allah? Kare na ni ne zaka ce in ji tsoron Allah? Wa idza qila lahu ittaqillah akhadhathu al'izzatu bil ithm. Allah ce ana ce masa ka ji tsoron Allah, to kamar an kyasta ashana ne an sa masa a gemu, ya zaka ce mun ji tsoron Allah? Baya son a kawo maganar Allah. Kuma yana fara wani abu, kana fara ce zaka masa wa'azi, ransa zai ɓaci. Mu za a yi wa wa'azi? Irin waɗannan mutane su ne irin waɗanda zayyana lahumu shaitanu a amalahum. Shaitan ya ƙawata masa abin da yake yi, don haka ya ɗauka kowa akan ɓata yake, kuma shine kaɗai akan daidai. Shi yasa duk wanda yake cikin irin tsarinsa shine wanda ya gane rayuwa, wanda ba irin tsarinsa yake ba ɗan ƙauye ne. Ko da za ka ga yana haba-haba da masu addini, yana yi ne saboda cika wata manufarsa ta rayuwa, amma ba abin da ya dame shi da addini. Annafsu al'ammaratu bisu ita ce ran wannan mutum. Allah ka raba mu da irin wannan rai. Kashin rai na biyu shine annafsu allawama, irin ran da Allah ya rantsuwa da shi. Wala uqsimu bin nafsil lawwama. Annafsul lawwama ita ce wadda allati talumu nafsaha, wato ita ce wadda take zargin kanta idan ta aikata mummuna, sannan take zargin kanta in ta yi kyakkyawan ma cewa kyan bai gama yi ba. Tana aikata mummuna sai ta damu, sai ta gyara, sai ta je yin mummuna ta sake zargin kanta, amma ba zai sa gobe kuma ba za ta sake koma mummunan ba. Shine 'yan tsaka-tsaki kenan. Akwai imani amma akwai tsiya. Wannan shine wanda yake da imani amma akwai sharri a cikin zuciyarsa. Imanin na gaskiya ne, amma sharri ma na gaskiya ne. Shine irin wanda manzan Allah Sallallahu alaihi wasallama ke cewa Allah ka tsare mu daga irin wannan. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina, sharrin zuciyarmu, sharrin ranmu, wanda zai sa ka ka rinka yin mummuna, daga baya kuma ya sa ka kai kyakkyawa. Shine annafsul lawwama. Su ne waɗanda khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Akwai mummuna, akwai kyakkyawa. Taɓa kiɗi, taɓa karatu. Matsalar irin wannan rai ɗin, amfanin irin wannan rai ɗin kai shine yana da imani ran. Shi ba kafiri ba ne irin wancan, amma matsalarsa shine bai da tabbas. Shine gobe tana iya samunsa a lokacin da yake cikin tsiyar. Ana fahimta? Idan ka kwanta kana bacci, ina ce kakan yi bacci har gobe ya yi. Akwai wanda ya taba gane daidai lokacin da gobe yake yi, ko kawai yakan ga gobe ne? Ina tambayar ku, ina ce jiya an yi jiya, yau kuma an yi yau, yau ne goben jiya, gobe ne goben yau. To akwai wanda ya taba gane daidai yadda Allah yake yin gobe? Yanzu bari in baku wani abun mamaki. Misali kenan, gobe za ta yi ne idan asuba ta yi, haka ne? Karfe nawa asuba take yi? 5 saura minti 10 taba'an. Idan 5 saura minti 15, ina ce akwai saura minti 5 kafin asuba ta yi, sai ka tashi ka yi sallan asuba, asuban ta yi, sai ka yi minti 5 kana raka ta ɗaya, sai ka shiga raka ta biyu, sai ka ƙarisa minti 5 ɗin, asubar ta yi? Saboda ka yi raka'a ɗaya ne a jiya, ka yi raka'a biyu kuma a ina? A yau. Ashe kana tsakanin raka'a ma ana iya yin yau daga jiya baka sani ba. Kun gane misalin nawa? Shi yasa ba a taɓa haɗa jiya da yau. Idan ka fara sallar asuba, wannan mintunan da kake ganin in dai ba su cika ba ka fara sallah, kana da sallar? Saboda ka fara sallar ne yaushe? Jiya. Amma kafin ka tashi a raka'a kuma ana cikin yin gobe. Lokacin da Allah yake yin goben, kuma da kai ake yin goben, kuma wa irin ku ake yi, ka san ana ma yi? To wallahi haka ne goben lahira za ta same ka. Baka shirya ba, kawai sai dai ka ji an ce yau ne gobe. Kai ma agogo ne fa kawai kake dubawa, kawai sai ka ga cewa a gari ya waye. Ka leƙa ne ka ga alfijir ɗin, baka leƙa ba, kawai agogo ya gaya maka, kana ganin yayi shi kenan ya nuna maka cewa gobe ta yi. Kai a agogon bature ma tun da shi ƙarfe 12 ne yake nuna jiya, 12 da minti 1 yana yi an shiga gobe. Kai ko minti 1 ma bai yi ba, in dai 12:00 ɗin nan ya ƙare aka shiga sekon 1, to an shiga gobe. Kana ƙaryata haka ne? To ashe a sekon 1 ake iya shiga gobe. Wallahi a sekon 1 zaka ganka a goben lahira. Don haka ya ƴan uwana, wannan aya tana ce mana mu yi wa kanmu hisabi, saboda idan rayukanmu irin na allawama ne, to mu yi wa kanmu hisabi mu ga muna so mu je da irin wannan rai ɗin gobe, gobe ta yi mana kana kan wajen mata lumu bihi nafsak, irin abin da zaka zargi kanka in kai kanka in ka gama daga baya zaka zo kana jin haushi. To duk abin da ka san in ka gama kana jin haushi, to kar gobenka na lahira ya same ka kana cikin yi. Ina fata an fahimta. Irin yadda kake ganin rayuwa take canzawa, yulijul laila fin nahar wa yulijun nahara fil layl, sai dai kaga an yi daren, kaga an yi ranar, baka sanya aka yi ba, yaushe aka yi, kai dai ka san wa yake yi. To wallahi haka ne, wata rana kawai zaka wayi gari sai ka ji an ce maka barka da zuwa lahira. Wannan fa in lahiran tana da sauƙi kenan a wurin wani, amma wallahi wani Ba haka kawai za ta zo masa ma sai ya gan shi a lahira ba, tun yana nan duniyan kawai sai ya ga mala'iku, sai su ce mun zo tafiya. Sai ce to dala ina zuwa, rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min salihin. Ya Allah, a dan ban one minute, ina da kuɗi, bari yi transfer, sai in ce ayi masallaci, bari yi wasiya, sai in ce ayi kaza. Ai duk da kana da shi kana gani, yanzu ne kuma za a je gobenka. Sai suka ce mun zo tafiya. Kaga in aka baka minti 1 fa ya ishe ka yin transfer, sai kai wakafi yanzu ko kuɗin ka duka maka je ka tura. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ba a outsmarting ɗinsa. Sai su ce maka a'a, ai mun riga mun zo, ai mun riga mun zo. Shi yasa a irin wannan lokacin za su juya ganinka, sai ya zama sauran mutanen da ke kewaye da kai ga sunan, amma wato ga shi a gabanka, amma ba ka iya ganin su. Ba wanda kake gani sai mala'ikan da kake magana da shi ɗin ce maka ai yanzu za mu tafi. Wa nahnu aqrabu ilaihi minkum walakin la tubsirun. Jama'a, mu yi wa kanmu kyakkyawan shiri akan goben nan. To rai kashi na uku shine annafsul mutma'inna, rai mai nutsuwa. Rai mai nutsuwa ita ce ran da ta yi abin da aka ce ta yi, sai ta samu nutsuwa, ba wata da matsala tsakaninta da Allah, saboda Allah ya ce ina so in ganka a nan, sai ce to, sai ya je wurin. Allah ya ce ba na so in ganka a nan, sai ya ce to, sai ya nesa da wurin. Shikenan sai suka zauna lafiya, sai yana jin nutsuwa, yana jin gobe ta zo abin ta ina nitsani, ba abin da ya dame ni. Shine annafsul mutma'inna. Idan ka yi yadda Allah ya ce, ka gujewa abin da Allah ya ce ka gujewa, to ina rantse muku da Allah za ka fi kowa a duniya nutsuwa. In ko ka ƙi yin yadda Allah ya ce, ka ce kana so ka ji daɗi, wallahi za ka fi kowa rashin nutsuwa, saboda nutsuwa ana samun ta ne da tsoron Allah, da ambaton Allah. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Duk wanda bai samu wannan ba, wallahi ba zai gane yayi nutsuwa take ba.